Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Amurka ba za ta jefa ma ƙasar Iran makamin nukiliya ba. Wannan ya biyo bayan da wani bincike da jami'an CIA Jehry Larson ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka ya yi ƙoƙarin ya yi amfani da makamin na nukiliya a watan da ya shige. Isra'ila ta bayyana cewa a shirye take da ta sake ƙaddamar da hare-hare ga ƙasar Iran in ba a cimma matsaya ba ta sulhu. Sojojin Amurka sun ci gaba da atisayen makamai da jiragen yaƙi zuwa kusa da Gabas ta Tsakiya. Wannan ya biyo bayan da yunkurin da ƙasar ta Amerika take yi na sake ƙaddamar da hare-hare idan ƙasar Iran ba ta amince da sulhu ba, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana. Sojojin Isra'ila sun bayyana cewa suna jiran kawai umarni ne daga ƙasar Amerika idan aka kasa cimma matsayin sasancin da ake yi tsakanin Amurka da Iran a Pakistan. Sojojin ruwan Amurka sun tare kwantena da ta ɗauko kaya zuwa Iran bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sa takunkumi ga ƙasar ta Iran a mashigin Hormuz. Ƙasar Iran ta bar ma ƙasar Rasha da ta wulga da jiragenta masu ɗaukar mai da kwantenoni masu ɗaukar kaya a mashigin Hormuz ba tare da sun biya kuɗin harajin da ake karɓa ba. Ƙasar Iran ta bar ma ƙasar Rasha da ta ci gaba da sufuri a mashigin Hormuz ba tare da biyan ko sisi ba. Somalia ta hana jiragen ƙasar Isra'ila wulgawa ta mashigin na Bab al-Mandeb, babban hanyar da ake ɗaukar sufurin kaya. Sojojin Iran sun bayyana cewa za su kashe wayoyi da suke haɗa intanet wa ƙasashen Larabawa. Ƙasar Amurka ta hana wa ƙasar Iraki kuɗinta da ta sai da mai dala miliyan 500 saboda taimaka ma mayaƙan Iran da take yi a faɗanta da Amerika. Amurka Donald Trump ya bayyana cewa mashigin na Strait of Hormuz zai zama a rufe don shi kawai ne hanyar da zai ba su dama su samu sulhu da Iran. Jiragen Iran 34 sun kauce ma rufe hanyar da sojojin ruwan Amerika suka yi a wani rahoto da Financial Times ya fidda. Sojojin Iran sun ƙwace jirage masu dakon kaya a mashigin Hormuz bayan gargaɗi da suka yi kada a sake wulgawa a hanyar. Sojojin Iran sun kai jiragen ne a bakin Iran. Iran ta bayyana cewa har yanzu ba ta yi ƙudurin tura jami'ai ba domin tattaunawa da Amerika. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana tsammanin Iran ta tura jami'anta a Pakistan. Jaridar Iran ta bayyana cewa mashigin Hormuz ba kawai ana bi bane domin kai kaya, babbar hanya ce da take ɗauke da wayoyi da suka haɗa intanet wa ƙasashen Larabawa da duniya. Jami'in CIA Larry Johnson ya yi iƙirarin cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci da a bashi makullin nukiliya a daidai lokacin da ake faɗin Iran. Binciken da CIA ta fidda daga Larry Johnson ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka ya yi yunƙurin da a bashi makullan nukiliya a daidai lokacin da ake wani babban mitin a White House, amma an hana shi saboda ganin kada ruɗani ya ƙara rikicewa tsakanin Iran. Sojojin Iran sun yi barazanar katse wayoyin intanet da suke a ƙarƙashin mashigin Strait of Hormuz. Wayoyin da ƙasashen Larabawa suke amfani da su a intanet data wayoyi ne da suka haɗa intanet ta ƙasashen Larabawa da ƙasar ta Iran ta yi barazanar cewa za ta kaciye idan yaƙi ya ci gaba da barkewa da Amerika da Iran. Ƙasar Somaliya ta hana jirage da suke da alaƙa da ƙasar Isra'ila da Amerika wulgawa ta mashigin na Bab al-Mandeb. Mashigi ne wanda ya haɗa babbar hanyar kasuwanci ta manya-manyan jirage masu dakon kaya a ƙasashen duniya. Somaliya ta bayyana haka ne cewa ba za ta sake barin jiragen Isra'ila su bi hanyar ba. Jami'an Iran sun riga sun kai matsaya cewa ba za su tura wakilai a Pakistan ba domin ci gaba da tattaunawa kan tsakaita wuta Iran da Amerika. Wannan ya biyo bayan da sojojin Amerika suka kai ma jirgin ruwa mai ɗaukar kaya Iran ya bar China zuwa ƙasar Iran. Amerika sun kai ma jirgin ne mai ɗaukar kaya a mashigin Hormuz. Mataimakin shugaban ƙasar Amerika JD Vance ya fasa tafiyarsa zuwa Pakistan. Rahoton ƙasar Amurka ya bayyana aƙalla soja 415 ne suka jikkata a yaƙin Iran da Amerika. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar Iran tana wani yunƙuri ne na haɗa makamin nukiliya. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa makamin na nukiliya da ƙasar Iran take ƙoƙarin haɗawa domin ta jefa ma Isra'ila.
Shi yasa Amerika da Isra'ila suka kai hari a watan da ya gabata. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas ya bayyana cewa harin da sojojin ruwan Amerika suka kai ma kwantenar ƙasar Iran ya dagula duka wata tattaunawa da take son ta faru tsakanin Iran, Isra'ila da Amerika a ƙasar Pakistan. Jaridun ƙasar Amurka sun bayyana cewa ƙasar Amerika ta yi amfani da aƙalla kashi 50 na air defense system ɗinta da makamanta masu gudun walƙiya a yaƙinta da Iran. Ƙasar Amurka ta yi amfani da aƙalla kashi 50 na makamanta masu gudun walƙiya. Jiyar ta bayyana cewa Amerika ta samu gibi ne da za ta fara faɗa da China, lalle za a samu sa'a kai mata hari wuraren da ba za ta iya maidawa ba. Sojojin ruwan Amerika sun kai ma kwantenar ƙasar Iran mai dakon kaya a mashigin Hormuz. Ƙasar Ingila ta bayyana cewa ta haramta ma duk wanda aka haifa daga shekara ta 2008 zuwa yanzu shan taba sigari. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙawancen ƙasar Amerika da ƙasashen Larabawa da suka hada da Saudi Arabia, Oman, Bahrain ya fi ƙawancen Amerika da NATO. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa jirgin ruwa mai ɗaukar kaya da ƙasar Amerika ta kai hari ya baro China ne ɗauke da chemicals domin haɗa missile. Shugaban ƙasar Amurka ya bayyana haka ne bayan da sojojin Amurka suka kai hari wa kwantena ɗin ƙasar Iran a mashigin Hormuz. Ƙungiyar Tarayyar Haɗin Kan Turai EU ta bayyana cewa idan mashigin Hormuz ya ci gaba da zama a rufe, lalle cewa Turawan Yamma za su shiga cikin matsala. Chancellar Germany ya bayyana cewa har yanzu ƙasar ta Jamus tana buƙatar taimakon sojojin Amerika wurin makamai masu gudun walƙiya da makaman da za su kare harin sama. Wannan ya biyo bayan da ɗarɗarɗin da yake faruwa tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ƙungiyar ta NATO. Ƙasar Amurka sun bayyana cewa akwai yiwuwar ƙasar Amerika.